Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, na dai kuma sake dawowa. To shi kuma wannan sirrin da kuke ganin shi, sirri ne na farin jini da mallakar miji ko mallakar saurayi ko kuma mallakar ubangida ko samun jama'a da ɗaukaka. Sirrin nan da Allah a kula da sirrin nan domin hatsabibin sirri ne. Sirri ne na Imru'ul Qais. Shi kuma dama akan abin da ya shafi mallakar mace kowa ya riga ya san shi. Sirri ne mashahuri kuma sirri ne mujarrabi. Ina faɗa ma a manya-manyan malaman da suke cikin wannan gida ko sauran 'yan uwana almajirai, za ku ga sirri ne wanda kun san shi, za mu ƙara tunatar da ku akan shi ne. Wannan sirrin da kuke ganin shi sirri ne na ƙifil. Wasu suna jin labari amma ba wanda ake na kullum ba. Ƙifil aswad, baƙin ƙifil ne akan mallakar mace. Komai taurin kanta, komai wannan ɗinta, duk yadda ta kai da abinta, za ga wata tana cewa mace kaza, miji kaza kaza. To in dai an samu irin wannan matan da suke da tauri, ko suke da cewar babu wanda ya isa ya mallake su, ko kuma mijin da yake cewa ba wanda ya isa ya mallake shi, ko kuma wanda ya yi wa mace alƙawarin kuɗi baya cikawa, ko matar da mijinta ya ƙaurace mata, ko kuma wanda aka yi ɗan baka tsakaninsu baya iya wata mu'amalar aure da ita, to ga sirrin nan mun wuce. Ko wanda yake neman kasuwa akan harkokin shi, ko kuma mutumin da yake neman jama'a a cikin al'amuran shi, al'amuran kowane iri ne, ko da abin da ya shafi a kwamfuta ko business, ko abin da ya shafi kiran jama'a zuwa wata kasuwa ko zuwa wani kanti ko zuwa wani unguwa ko zuwa wani gari, insha Allahu. To yadda ake yi a wannan, ana sa fararen kaya ranar Lahadi, sai mutum ya tafi daji. In ya tafi daji, duk in lokacin da zai tafi zai dinga karanta fa jama'anahum jam'a wa akasar jam'a fa wasaɗana bihi jam'a. Zai je, zai tafi da faifai. Zai tafi da faifai na farar tsohuwa wanda ta yi amfani da shi, kamar yadda kuka gan shi nan gashi nan. To idan mutum ya tafi da wannan, zai je ya ebi furen, zai je ya ebi ganyen yaɗiya, ba wai a lallagowar ba, kowanne da lallagowar da wannan ba lallagowar ba duka ake haɗawa a ɗiba ranar Lahadi. Bayan mutum ya yi wannan, duk yaɗiyar da ya ɗiba sai ya ɗan haƙa ƙasanta kuma ya ɗan ciri saiwarta kaɗan. Idan ya ciri saiwarta kaɗan, to shi kenan. In ya ebi gwargwadon iya yadda yake son yawan wanda zai amfani da shi, sai ya dawo da shi gida. In ya dawo da shi gida, zai zo ya sassare waɗannan saiwar yadda zai zamana za ta iya dakuwa. Idan ya ɗebo ta yadda za ta iya dakuwa, sai ya zo gida, sai ya shanya su. Idan suka, sai ya zo ya rubuta Suratu Yusufa ƙafa ɗaya. Suratu Yusufa nan yadda zai rubuta ta, idan ya rubuta aya ɗaya, to zai samu zuma, zai ɗan haɗa zuma da nono, sai ya rubuta annasu, aljama'a, almalu, kuɗi, addaru, gida, asayyara, mota, Alhaji wal umrata, zai rubuta hajji da umara. To sannan a tsakiya sai ya sa baɗala kulla sihirin. To inda wata mace ne da yake so ya mallaka, inda mace ɗaya zai yi, to zai rubuta ya malikul mulki mallakani wanci. Idan kuma babu wata mace da zai yi domin ta, yana so ya yi don jama'a da yawa ne, zai sa ya malikul mulki mallakani annasu. In mata yake so ya yi don mallakar mata, zai yi annisa'u. In maza ne yake so zai ma wata don ta mallaki namiji, to zai rubuta mallakali wane. To idan ya yi ya gama, zai wanke wannan rubutun. In ya wanke wannan rubutun, to zai zuba rubutun a cikin ƙwarya, zai haɗa da kaucin da wannan saiwar, sai ya zuba a ƙwaryar nan, sai ya sa a rana har sai ya bushe. Idan ya bushe sai ya daka. In ya daka, zai bata ta dinga turaren tsugunno da shi, kuma tana zubawa a cikin nono tana sha. To in dai an san mace bata da imani da Allah, kar a yi mata wannan sirrin. Dan wallahi zai zamana baya ji baya gani, ba wani abu da yake so sai ita. Haka kuma idan shi ma mutum ya yi wa budurwa, zai zamana ba wani abu da take so take gani. Dan za ta dinga zuwa, ko da mu'amalar wani jima'i za ka yi da ita, za ta zo. Kuma ko ka zage ta, ka zagi iyayenta, ba za ta rabu da kai ba. Don haka don Allah a ji tsoron Allah wajen wannan sirrin, domin baƙin sirri ne na mallaka. Haka kuma idan mutum ya yi shi haka da yawa, ya zuba shi yana zuba shi a cikin nono yana sha, to Allah zai mallaka mishi jama'a kuma zai hore masa su.
Insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Haka wannan sirri game da waɗanda suke neman jama'a, jama'a sosai wanda za a amfana, mai harkar makaranta, to yana iya samo shi da yawa ya yi abu kamar yadda muka faɗa ɗin nan. Insha Allahu idan ya samo shi a yi haƙuri, mun manta a cikin wancan da muka yi magana, duk sirrin da ya shafi irin wannan ana sa turare ne shi 'yar Misira ake ɗigawa a ciki. Ko wani turare da ake kira da walƙiya ko Nuru Muhammad, wanda ya zamana wannan ya yi mishi nauyi, ana samun Binta Sudan ɗan Saudi, sai a samu kamfani da ɗan Duwala rabi-rabi sai a haɗa, yakan ba da wannan turaren. To sai mutum ya sami ƙasa hawan arfa kaɗan sai ya ɗiga a cikin abubuwan. In ko bai samu waɗannan ba sai ya haƙuri kawai ya haɗa abun shi ba turare, amma ya fi ƙarfi gaskiya inda shi, amma ko ba shi fa yana yi. To idan mutum ya samu ya haɗa, in ya shanya ya bushe sai ya zuba su, wanda yake so ya yi jama'a ko ya yi kwalli na duk inda ya kalla ya zamana mata suna son shi suna ƙaunar shi. Sai dai in an yi na kwallin yakan cutar da mata, domin wacce duk ta kalle ka tana iya yin inzali. To kaga wata baka san a wani hali take ba, tana da yunƙurin ta koma ta yi sallah, kaga ka cutar da ita, zaka sa ta ta wanka. Amma dai a taƙaice dai wannan kwalli ne na mata, kwalli ne na farin jini idan mutum ya haɗa shi da mallakar har namijin. To insha Allahu zai samu kwalli gwargwadon wanda yake so. Idan ya samu waɗannan abubuwan yayi wannan rubutun, to zai zuba da kwallin da wannan zai sa su a cikin wuta, zai dinga dafa su har sai sun ƙone. To idan suka ƙone, tokar ita ake niƙewa sai a dinga sa ta da icen zaitun, za a dinga sawa a ido. To fa wannan insha Allahu ko farin ƙarfe, duk wanda yayi insha Allahu ya kira jama'a. Haka matar da mijinta yake wulaƙanta ta, baya bata kulawa sosai, to idan ta samo shi, idan aka bata wannan ɗan kauci kaɗan, tana zuba shi a cikin madarar nono. In bata samu ba za ta rubuta, za ta zuba a cikin yogurt. In ta jijjiga za ta ce Allah ya jijjigo da hankalin wane, Allah yana yi sukuni da jin daɗi da walwala a kanta har sai ya so ta. Inda wani kuɗi za ta ce Allah ya sa ya bata kaza. To insha Allah ita ma in dai ta bi wannan hanyar, Allah zai mallaka mata wannan mijin komai taurin kanshi. Haka wanda yake da ubangida, ubangidan nan ya kore shi ko ya gama wahala a kan shi, ko kuma an ƙulla wani ciniki, cinikin na neman warwarewa, to insha Allah in an zuba a cikin nono aka jijjiga aka ambaci sunan abokan cinikin, su ma Allah zai tabbatar da wannan cinikin. Wannan cinikin ba zai zama lalatacce ba insha Allah. Haka mutumin da yake fama da matsalar cutar da bai san kanta ba, to insha Allah idan aka samo nonon raƙumi aka zuba a ciki, ko nonon da aka tatsa ranar Lahadi aka ba wa mutum ya ci ya shafe nonon nan a jikin shi, kowane irin sihiri ne ko matsalar iska, insha Allah ana rabuwa da ita cikin yarda da aminci na Allah. Insha Allah za a rabu da wannan abu. Haka wanda yake nema Allah ya bashi farin jini, ya tsare shi daga sharrukan abubuwan hawa da ƙarafuna da azzalumai, to insha Allah shi ma ana haɗa shi da laluwa. In aka haɗa da laluwa sai a ƙone shi. Idan aka ƙone, to in an tashi ana zuba shi a ruwan wanka a yi wanka da shi. To in Allah ya yarda shi ma tsari ne na musamman mai ƙarfin gaske insha Allah. Ga malamin da yake neman jama'a kuma ana samo shi a rubuta ɗahe duk gurin aya za a sa muradi. Idan aka sa muradi za a zo za a haɗa shi da bin ruku da karya garma da rai ɗore, to za a haɗa su sai a zuba wannan rubutun a ciki. Idan ya sha za a daka su gaba ɗaya tare da farin goro 11, sai a sa turare Binta Sudan da kamfani sai a dinga hayaƙi da shi. Wannan kiran jama'a ne, jama'ar kuma da za a amfana da su, musamman manya-manyan mata wanda za a amfana da su insha Allah. Nan za mu tsaya akan wannan abu, kuma insha Allah mun samu wadataccen lokaci za mu ci gaba, za mu yi bayani akan shi, akan yadda za a mallaki miji da kuma yadda za a yi kiran mace ko namiji daga wani gari ya zo zuwa wani gari da ake nema. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai.